Sheikh Idris ya jinjina wa Adam A. Zango. Mene ne ya haddasa rigima tsakanin Abdul Jabbar da Gwamna Ganduje? Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya jinjina kuma ya yaba wa Adam A. Zango akan kyakkyawan martanin da ya mayar masa. Tun lokacin da Sheikh Idris ya faɗi waccan magana akan 'yan Kannywood, wadda yake cewa babu ko mutum ɗaya mai addini a kaf ilahirin masana'antar ta Kannywood. Wasu daga cikin 'yan masana'antar sun yi wa malamin martani kala daban-daban akan maganar da ya yi. Hakika wasu da dama a masana'antar Kannywood sun fasata akan wannan magana da malamin ya yi, domin kuwa a ganin su ta yaya malamin zai kuɗin goro ya ce babu ko mutum ɗaya mai addini a masana'antar, inda suke ganin wannan ba adalci ba ne. To amma wasu daga cikin 'yan masana'antar sun sassauta a lokacin da suke mayarwa da malamin martani, domin kuwa a ganin su ko ba komai dai malami ne ya yi maganar, don haka kuma ya zama wajibi a girmama maganar malami. To daga cikin dai fusatattun da suka yi martani a masana'antar zuwa ga Sheikh Idris akwai yayan Naziru Sarkin Waƙa, wato Musbahu M. Ahmad, da kuma Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. A cikin martanin Musbahu M. Ahmad ya zargi malamin da cewa shi mutum ne mai bibiyar maɗaukaka domin ya ga ya ƙasƙantar da su, kuma yana yin duk waɗannan abubuwa ne domin ya ɗaukaka duniya ta san shi. Shi kuma Sadiq Sani Sadiq a cikin zazzafan martanin da ya mayar malamin ya ambace shi da suna Dr. Jaki, kamar yadda wasu mutane suke kiran malamin. Kuma yawanci waɗanda suke kiran Sheikh Idris da suna Dr. Jaki 'yan ɗariƙa ne, inda suka fara kiran shi da wannan suna a lokacin da ya magana akan Maulidi, wato wannan maganar da ya yi cewa gara kashi da Maulidi. Tun lokacin da Sheikh Idris ya yi wannan magana akan Maulidi, 'yan ɗariƙa suka fusata sosai akan shi, domin kuwa irin zafafan zage-zagen da suka aika masa ma abin ba zai faɗi ba. Daga nan ne kuma suka saka masa suna Dr. Jaki, kuma har yanzu wasunsu haka suke kiran shi. To bayan dai 'yan Kannywood sun aika wa Sheikh Idris zafafan saƙonninsu akan maganar da ya akan su, cewa ba su da addini, malamin ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya ba kowa amsa akan abin da ya faɗa. To sai dai Sheikh Idris ya ji daɗin martanin Adam A. Zango, domin kuwa jarumin bai faɗo ta mummunan magana akan malamin ba. Adam A. Zango ya tabbatar da cewa maganar Sheikh Idris gaskiya ce, domin kuwa babu maganar tarbiyya ko kuma addini a Kannywood. Sannan kuma a cikin jawabin Adam A. Zango ya nuna cewa ya yi nadamar yadda ya dinga fitar da mata har suka samu ɗaukaka a matsayinsa na jarumai, inda jarumin ya ce yawancin irin waɗannan mata da ya taimaka a Kannywood ƙarshe ma butulci suka yi masa. Wanda a dalilin haka jarumin ya ce ba zai ƙara fito da wata sabuwar jaruma domin ya taimaka mata ba. An yi an gama kuma ba za a ƙara ba. To bari dai ku ji abin da Sheikh Idris ya faɗa akan martanin da Adam A. Zango ya yi masa.
Shi Adam Zango ya ɗan yi ƙoƙari kuma sai a yi masa addu'a. Domin kaga ba kowa ne a cikinsu ba wadda ya fito ya nuna abin da suke kuskure ne. Su sauran ma karewa suke, wasu ma zagi suka yi. To amma kaga shi yayi menene kyakkyawan magana. Kaga shi ma Adam Zango tunda ya kyakkyawan magana muna masa fatan ya gama lafiya. Kuma Allah canja masa. Ba shine ba, amma wanda suka yi zage-zagen nan wallahi in ba su tuba ba za su gama lafiya ba. Wallahi kai na ce maka wallahi in ba su tuba ba za su gama lafiya ba. Don tarihi yana maimaita kansa. Baka zanto kana barna kuma kai zagi kai izgili Allah ya barka, Allah bai bari.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, wai shin menene ma ya haddasa rigima tsakanin Abdul Jabbar da Gwamna Ganduje? To kai tsaye dai za mu iya cewa kowa ya san abin da ke faruwa akan Abdul Jabbar a yanzu, wanda kotu ta riga ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya yanke hukunci. To tun bayan da ya yanke wannan hukunci, duniya gaba ɗaya ta ɗauka, inda kowa yake faɗin abin da ya fahimta akan lamarin. Wasu suna ganin Abdul Jabbar ya cancanci hukuncin da aka yanke masa, wasu kuma suna ganin babu komai a cikin lamarin sai zalunci, sannan kuma siyasa ce. To su dai ɗaliban Abdul Jabbar suna zargin Gwamna Ganduje da cewa yana da hannu dumu-dumu a cikin hukuncin da aka yanke wa malamin su. Haka ne ma yasa suka ɗauki alƙawarin kifar da ɗan takarar da Gandujen ya fito da shi, wato Nasiru Yusuf Gawuna.
Wato dai yanzu ɗaliban Abdul Jabbar da masoyansa jira kawai suke zaɓe ya zo a jihar Kano domin su zaɓi ɗan takarar da Kwankwaso ya fito da shi, wato Abba Kabir Yusuf, wanda ake kira Abba Gida Gida. Domin kuwa ɗaliban na Abdul Jabbar suna ganin ta haka ne kaɗai za su samar wa malamin nasu adalci. To yanzu dai bari ku ji wani labari da Abdul Jabbar ya bayar tun a baya, wanda ya faru tsakaninsa da gwamnan na Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje.
Kuma barin faɗa muku wani abu, har duk rigimar nan da ake gani kamar tana tsakanina da Ganduje, wallahi ni ban ɗauki gaba da shi ba. Ana cikin rintsin nan da baƙaƙe suka nuna ya faɗi zaɓe, wasu daga makarabansa suka nemi mu haɗu da shi. A tambaye su a wannan duk yanayin da ake ciki, wallahi ban ce musu ba zan gan shi, illa abu ɗaya da yi daren farko da suka nemi mu haɗu da shi, na ce su tafi zan biyo su. Da na yi tunani ji tsoron kan makirci ni aka shirya mun a jefa na a wata rigima, sai na ƙi zuwa. Da washe gari sai kuma kira na, na ce ko mutanen nan da gaske suke, kada ya zama wani maslaha ce, domin ni na fuskanci wannan rantsin. Suka kira ni a waya, lallai akwai buƙatar ku haɗu. Na ce to ni kuwa babu matsala, insha Allah zan haɗu da shi. Cikin biyun da suka zo suka sabu da ni, suka sadu da ni, sai na kira ɗaya da na ga shi ya fi kusa da ni. Na ce mai to wane ya kuma kira na kan haɗuwata da gwamna. Na amsa masa zan je in ga gwamna, sai dai ina son ka gaya masa abu biyu. Abu na ɗaya, ka gaya masa ya ji tsoron Allah, kai ya yaudare ni, don ni ban san yaudara ba. Zan zo mai da zuciya ɗaya in ji, in ya zo da abu na maslaha in ba da gudunmawa kan tabbatar maslaha, ni ɗan maslaha ne. Na ɗaya kenan, kai ya yaudare ni, kai ya zama yaudara suka shirya. In yaudara suka shirya su sani zan tsallake za su faɗa. Na biyu, ka gaya masa ba zan je gidan gwamnati ba, ba don komai ba saboda yanzu a ganna a nan a je a haɗa ni rigima da ɗaya ɓangaren da ni ban ma san me na je yi ba. A matsayinsa na shugaba ce na son gani na, ban ma san akan me zai ganna ba. A zuwa kunnan wata wutan ce zan gan shi a wani gu ba gidan gwamnati. Na ce ka san me yasa ne da na gan shi? Na gaya wanda muke magana, ya ce sai ka faɗa. Jiya ai ya ce mun kira wai ka kashe. Na ce ƙwarai, ban kunna ta ba sai ukun dare. Ce mun ta kira. Me yasa yanzu ne da na gan shi? Ce na fuskanci akwai rigima a Kano a harkar zaɓen nan. Ni ina son ba shi shawara in mun haɗu da shi ya dubi Allah, in ya faɗi zaɓen nan kar ya ba da gudunmawa gun fitina. Allah zai iya musanya masa da abin da ya fi wanda ya rasa in ya tawakkali. Kuma duk da a yadda ake gani na dai ba wata ala a zahiri gani ake yi yanzu ba dan kamar da ni da Kwankwaso Hassan da Husaini muke. Na ce amma akwai mutuntawa wadda tunani na in har na samu yadda nake so gunsa ya karɓi nasiha ta nake gaya wanda muke magana. Na ce wallahi gun Kwankwaso zan wuce kai tsaye, ban taɓa sanin hanyar gidan Kwankwaso ba, amma in na ga Ganduje ne mai nasihar nan ya ɗauka bayan abu ya fara wannan turnukun kafin a soke zaɓe ma. Na ce to zan wuce gun Kwankwaso roƙe shi alfarma, ku isu da nasarar da kuka yi dan Allah, ba ku babu bawan Allah nan kan duk wani abu da ya wuce a baya. Ku rufe shafi, ku kawai aiki talaka ki su ka a buɗe rigingimu. A tambayi wanda muka yi magana na masa wannan tun ba a soke zaɓe ba, a tambaye shi, na ce ka gaya masa wannan shi yasa. Amma yanzu shi kansa in aka gaya mai an ganni da Ganduje ba zai.